Shakur. Wannan tsarin maulidin na hanyar godiya a aikace shine maulidin da ya wajaba mu ƙara rayawa, mu ƙara ƙoƙari ta hanyar in za mu maulidai, maulidanmu su zama hanyar abbara godiyanmu, ko dai ta hanyar ƙara ƙoƙarin ibada. Shine ainihin maulidi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi ta hanyar ibada, ko saboda ibadan azumi shine ibadan da ake kai tsaye ga Allah subhanahu wataala, wa sawmu li wa ana ajzi bihi, ko ta hanyar shigar da amfani, amfanar da wasu daga cikin bayin Allah, kai saboda murnan ka nan samun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar shigar da farin ciki cikin zuciyan bayin Allah. Shi ma kalan maulidin da saura da ake kamar yanzu nan, ta hanyar mu haɗu, shi kan shi haɗuwan mu, mu sada zumuncin mu, mu zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, mu salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ci abinci, mu ƙarfafa zumuncin mu, abu mai kyau ne, da sharaɗin wani abu na saɓan Allah kar ya shiga. Kar mu ɗauka saboda manufanmu babba ne, saboda manufanmu muhimmi ne, da ko mun shigar da saɓan Allah cikin aikin da muke yi, aikin karɓaɓɓe ne. Ina fatan mun fahimta. Girman manufa baya barrara, wato baya justifying mu bari saɓan Allah ya shiga cikin abin da muke yi.